Na fara da sunanka Allah masanin damuwa.
Masanin damuwa.
Ƙara min basira ga waƙar kar shiga ɗimuwa.
Kar shiga ɗimuwa.
Komai zana yau ba ni so in ga na shiga ruɗuwa ko ida na sani a sanadin halin rayuwa.
La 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 la.
Mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin.
Sai na yi salati ga manzo khairul anbiya.
Khairul anbiya.
Domin shugaba ne ga kowa faɗin duniya.
A faɗin duniya.
Zan so ma a ce na fake in gansu gaba ɗaya. Duka tsananin rayuwa za ya cire na damuwa.
La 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 la
Mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin.
Kuka na na kawo ga Allah masanin damuwa.
Masanin damuwa.
Zugi ma nike ji a zuciya na shiga damuwa.
Na shiga damuwa.
Har ma ba ni ci ba na sha wai mi ke faruwa. Kuma Allah na gani jarabta ce to ‘yan uwa.
La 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 la.
Mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin. Aure ne ake so na yo matar ba tarbiya.
Matar ba tarbiya.
Sai wauta gare ta da ci ba tsari ko ɗaya.
Ba tsari ko ɗaya.
Umarnin iyaye nake bi ba ta a zuciya. Ba son raina ba ne sai dai tsarin rayuwa. La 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 la
Mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin.
Ga wasu 'yan samari guda uku sai ban dariya.
Sai ban dariya.
Ƙarya sun kasa babu aiki sai son zuciya.
Sai san zuciya.
Ko mace sun ka zo gunta ba su da sisi gaba ɗaya kai na.
Baiwar Allah, to Allah wani turare kika saka a jikinki? Saboda kina shigowa wajen nan gaba ɗaya ƙamshinsa mai daɗi ya mamaye ko'ina.
Turaren kamfanin Almas kenan, ƙamshinsa daban yake da kowane ƙamshi. Bari ma ka gan shi.
Kamfanin turaren Almas?
Dan Allah ki bani shi. Ko na samu in dawo da hankalin mijina.
Na baki, da ƙamshin turaren kamfanin Almas za ki iya mallake mijinki.
Na gode.
Baiwar Allah, don Allah ko za ki iya ɗan san min turaren? Ni ma ina so in dinga jina ina ƙamshi idan ina serving customer.
Ai ana sayarwa a kowane shago.
Akwai nau'i daban-daban na turare daga kamfanin Almas.
Kwalliya ba ta cika sai da turaren kamfanin Almas.
Turaren kamfanin Almas, duniyar ƙamshi. Mama, duk wani abu da ya saki fushi, zan yi yaƙi da shi ko menene. Don girman Allah ki daina sa kanki cikin wannan damuwar. Ni zan kawo ƙarshen wani al'amarin.
Kamar me?
Zan auri Ladiyo.
Ba za ka aure ta ba. Ba zan yadda ba.
Auren da zan yi na Ladiyo shi kaɗai zai sa baba ya daina fushi da ki. Ina so ki kasance cikin salama. Don Allah mama, kada ki hana ni kawo ƙarshen wannan al'amarin.
Ban yadda ba. Ba za ka aure ta ba.
Ban amince ba.
Dan Allah mama. Ki yi wa Allah. Ki amince mu aure ta. Idan kin yadda, gobe zan je. Mama. Dan Allah mama. Kada ki hana nema baki mafitar da tafi dacewa da ke. Wannan mafita ita tafi dacewa da ke mama.
Kai kuma ba ita ce mafitar da ta dace da kai ba.
Mama. Mafita ce.
Umar, ya isa. Na gane abin da kake nufi. Ka bari sai na yi tunani. Ka je. Allah sarki yaro da mai biyayya ba ta sama fita yake nema ba, tawa yake nema.
Assalamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Kamal, ka dawo?
Allah gwaggo, na dawo lafiya kuwa?
Ba lafiya Kamal, ba lafiya.
Me ya faru kuma?
Kamal, sun kama inna, sun kama inna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yan garkuwa sun kama inna, an ce sai an ba da kuɗi za a sauko ta. Ina muka ga kuɗi, Kamal, da za mu je mu fanso inna? Inna ba ta da shi, mu ma ba mu da shi. Bayan Allah nan ba su da tausayi, ba su da imani.
Wallahi gwaggo, duk rashin sana'ar yi ne ya jefa matasa cikin wannan yanayin.
Wani irin rashin aikin yi, Kamal? Wannan wacce iriyar magana ce ta rashin aikin yi? Duk sana'o'in da ke cikin faɗin duniyan nan. Kai dai rashin imani kawai da yawa mutane yawa a zuci. Ha ba dan Allah. Tsakani da Allah ba magana rashin aikin yi ba ne, magana ce ta son zuciya. A ci a banza, a ci daga kwance shine kawai damuwar mutane. Amma in ba haka ba, Allah na tuba, a ce sana'a mutum ya rasa sana'ar da zai yi sai dai ya kama mutum dan uwansa ya je ya ɓoye ya ce sai an ba shi kuɗi. Mutane sun mance Allah baya zalunci, ya haramta wa kanshi zalunci kuma ya hana mu mai zalunci. Tsakani da Allah wannan ba magana ce ta rashin sana'a ba, magana ce kawai ta rashin son a motsa jiki sai an ci banza. Gaskiya wannan lamari yana ba da tsoro tsakani da Allah. Wannan zamani ni kaina ina jin tsoron yanayin din ya buga matasa. Shine nake ta baka shawara, dan Allah Kamal, a ji tsoron Allah. Duk abin da za a yi, mutum duk abin da zai yi zama ya ci halak, kar ya hada da haram. ₦5, ka ji tsoron Allah. Duk wacce za ta shigo maka kashe ta, ka tabbatar da halacce. Dan Allah Kamal, dan Allah, a matsayina na gwaggwa mahaifiyarka, nasiha ce wannan tare da umarni. Idan ka sake duk ranar da ta haramta zo a hannunka da saninka ka yi amfani da ita, ni fa ban yafe maka ba, gaskiya ban yafe ba.
Shikenan gwaggo, na gode. Insha Allah za a kiyaye. Allah Ubangiji ya bayyana ta, su kuma Allah ya tona asirin su, Allah kuma ya shirya su idan masu shiriwa ne. Na gode gwaggo, na gode. Allah saka da alkhairi.
To Allah ya sa huɗu ba ta zauna a zuciyarka.
Insha Allah.
Masha Allah, Allah ya maka albarka.
Amin, amin.
Allah ya albarka.
Amin, amin.
Mata dozin, mata dozin. Mata dozin, rayuwar zamaninmu. Mata dozin, ina za mu je ‘yan uwana? Ina tambaya ku ban amsar jawabin ku dalla-dalla. A yau duniya ta canja iyayenmu. Mata dozin,
Maza wai mata mutanen mu.
Najiba. Ba ki san wani abu ba, ni ba na miki miji. Kuma na riga na yanke hukuncin komai domin na saka lokacin da za a zo a sha shagalin biki. Kuma ke kanki za ki ji daɗin auren idan aka yi.
Amma Momi, ya za ki yanke hukunci kai tsaye haka? Kuma ni ban sani ba fa Momi, kin sani.
Ah, ai dama kamar yadda baki san shi ba, shi ma bai san ki ba. Wato yaron shi ne wanda nake siyayya a hannunsa a kasuwa. Kuma ina tabbatar miki akwai kuɗi. Kin ga wannan? Kin ga wannan kullun na hannuna? To cika aiki kenan. Wannan da an zuba masa yaji, magana ta ƙare. Kin ga, kwantar da hankalinki. Idan aka zuba mar wannan abin ya ci, in matansa sun kai 100, to za su karɓi takardar saki ku ɗaya bayan ɗaya su 100n nan. Ke kuma take zai danƙa miki sadakinki. Kin ga za mu je mu ci da cokali mu sha da kwalba domin yaron yana da hatimi a hannunsa.
Amma duk da haka ina son ganin shi, Momi.
Sai kike ki gan shi? Wannan ai abu ne mai sauƙi. Zan kirawo shi, zan gaya masa cewa bani da lafiya. Na tabbata in na ce mar ban da lafiya ya zo gida ya karɓi kuɗinsa zai zo, kuma zan roƙe shi in ce dan Allah dan Annabi kar ya yiwo aiki, ya zo da kanshi domin ki samu damar da za ki gan shi. Kin ga mun samu wata dama ma da in ya amsa zai zo din, sai mu sauri mu girka, yana zuwa kin ga a zuwan mun tare shi ne sai a gama komai kawai. Kin gani sunan wata shinkafa wai ita daga buhu sai tukunya.
Duk da haka Momi, ban san shi ba, ya za a yi aure wanda ban sani ba?
Haba Najiba, kwantar da hankalinki. Zan masa waya ya zo ya karɓi kuɗinsa. Kin ga mun samu wata dama sai mu zuba masa abin, shikenan kin ga sai a yi a gama. Ai Najiba, can ne inda za mu zauna mu huta, mu ƙara hutawa. Yawwa, sai dai ki ji muna ta fita kawai. Yanzu ɗauko min wayar, tana nan a gefen gado. Yanzu zan kira shi, Allah da za ki gan shi zai zo. Ai ba zai yi in sassauta wa yaran nan ba, Allah da yana cusa Najiba ta. Mu masa ranka ta kaf kan abin da ya sawwaka. Ha ba yaushe zan bar Alhaji ya sukuni, yaron nan ai da citta a hannunsa. Dan da ya gaji uwarsa kuɗi? Wallahi sai mun ci arziki. Tana na cusa ki.
Akwai matsala.
Matsala? Ta me kenan?
Akan wannan aikin da muke so mu cusa kanmu ciki.
Ba dai fasawa kai ba.
Gaskiya na fasa.
Me yasa?
Saboda irin tanaji da azabar da Allah ya yi wa masu aikata ta. Kullum hankalinka a tashi yake, kana tunanin za a kama ka, asirinka kuma zai iya tonuwa. Sannan kuma a lahira ga azabar da mutum zai fuskanta. Kullum kana cikin bugu.
Subhanallahi, mun shiga uku.
Sagir kenan. Kawai yanke shawara na yi. Tun kafin mu shiga uku ya kamata mu yi wa tufkar hanci. Ba sai mun huce uku ba mu zo mu kasa fita ba.
To yanzu ya me kake ganin me abun yi yanzu?
Abin yi shine kawai mu nemi sana'a kawai malam. Domin mu daina hankoran kayan abin wani. Domin ita duniya da kake ganin ta kamar lahira ce. Idda ka ɗauka haka za ka ajiye shi.
Ina mamakin yadda ka yi saurin canzawa haka.
Zo mu je ka ji da kunnenka.
Mata dozin muke, mun zama turmin zane.
A'a. Najiba, me kike jira baki tashi kin je kin shirya ba?
A'a, ya zo ne Momi.
Kina ji fa ya ce daga yayi sallar la'asar zai zo shi. Ai ya kamata ya same ki cikin shiri ko?
Momi, na so ya ɗan jima ne kafin ya gani. Kin san maza yanzu sai da jan aji.
Aji? To garin jan ajin nan za a yi miki sakiyar da babu ruwa. Ai yanzu duk wacce aka ce ma ana so din, wuf take ta samu ta shige daga ciki. Ai ba a jawo a maza aji yanzu. Garin jan ajin nan, ajin nan zai iya tsinkewa. Maza tashi ki je ki shirya. Ta tashi mana. Ki je ki shirya, ki wanka, ki ɗau kwalliya.
Ki ɗauro ki kaso min dan kwali. Ha? Ku ji yarinya sai ne ma take dai sai ta tona min asiri. Bayan Allah ya riga ya rufa min asirin nan fi sabilillahi. Maza shiryo ki sa masu kyau ki ɗauke shi ɗauri ki zo. Mu zauna mu jira shi. Ayan Allah da auren nan sai na haɗa shi. Domin ni na ga abin da na gani. Kuma na hangi abin da na hanga. Sai ka ji umaran nan ta wannan shekarar na wuce. Daga can wuce in tafi Dubai in sha iska. A haka kawai. Wallahi sai na dandala in dai arziki ne.
Kai jama'a, wannan rayuwa jama'a gaskiya abin dubawa ne. Wai mutane me suka ɗauki duniya ne haka nan da zafi? Ba a tunanin za a mutu. Gabaki ɗaya an ɗauki duniya matabbata gidan jin daɗi. Ana ganin cewar nan ne za mu tabbata ne ba za mu mutu ba, shi sa ake ta aikata abin da aka ga dama. Sata ta wuce kan akuya ko kaza ta koma wai yau sai a kama ɗan mutum. Ɗan mutum a je a yi garkuwa da shi a saka yashi ana neman kuɗi wajen danginsa. Sai sun ba da kuɗi sannan a ba su ɗan uwansu. Mutum gabaki ɗaya ya manta zai mutu, idan ya mutu sai ya tarar da abin da ya aikata. Gaskiya wannan lamari abin dubawa ne, gaskiya abin tsoro ne, wannan lamari abin tsoro ne. Mu ji tsoron Allah. Haba.
Idan mutum ya tuba fa?
Tuba ka ce tuba. To je ka ma za ka je ka abin da ka aikata ɗin ka sa ran za ka tuba, za ka tuba. To idan baka kai lokacin da za ka tuba ba, kana cikin aikatawa sai ka mace, ko kuma ka gama aikata kafin ka kai ga gaɓar tuban sai Allah ya ƙari kwananka. Don kan mu mance yadda Allah ya halicce mu ba tare da shawara da mu ba. Haka zalika idan zai kashe mu ba zai shawara da mu ba, yadda kawai mu tsince mu a can. Kuma ƙa'ida ne sai an mutu. Ko ta kwance, kana kwance a ɗakinka, lafiya Allah, ko kai larura, ko a buge ka, gashi nan dai hanyoyin mutuwa da yawa. Saboda haka mu ji tsoron Allah, dole ne sai mun mutu, abinda muka aikata shi za mu tarar. Kawai maganin a bari kar a fara. Yawwa, magana ta gaskiya. Ka yi alkhairi ma ya ka cika, ina ga kuma ka aikata ba daidai ba. Gaskiya akwai dubawa fa, akwai dubawa. Mu rinƙa jin tsoron Allah muna tuna za mu mutu. Shi ne dai kawai.
Amira, ƙarya ba ta yi ba wallahi. Wanda ya riƙe gaskiya ya huta.
Ke ma kenan.
Amira, ina so na fita na kasa. Na kasa sakewa. Ina so na fita na zagaye gari, na je unguwanni na kasa. Gani nake yi gabaki ɗaya idan na fita ina tafiya kamar bi na ake a baya. Ko yaya na ji motsin mutane a bayana har tsorata nake yi. Gani nake yi kamar Fefe ne yake bi na a baya. Anya Fefe ba bibiya ta yake a baya ba?
To ba ma ke ba. Ni kaina yanzu ina jin tsoro. Saboda na san in bai same ki ba, kaina zai dawo. Kin ga saboda ya san yanzu tare muke yi.
Na shiga uku. Gaskiya ina cikin tsaka mai wuya, Amira.
To ga shawara. Kawai mu koma yawo da niƙab.
Liƙaf kuma?
Eh.
Cap ɗinta. Sam ba za ta taɓa saɓuwa ba. In ke za ki iya, ni ba zan iya ba. Zan taɓa iya yawo da liƙaf ba. Ta yaya zan fito in ni da nake neman miji a gari ina yawo ina zagaye zagaye na kawai zan fito da liƙaf? Ta yaya namiji zai gane cewa ni budurwa ce?
To sai ki faɗi yadda za ku
Kawai na yanke shawarar za mu fito yawon neman Shehu Ɓarawo.
A ina?
To, ni ma dai ban san inda za mu same shi ba. Amma dai kawai za mu fito mu yi ta zagaye har Allah ya sa mu same shi.
Lallai.
Kina tsaka mai wuya.
Ina tsaka mai wuya? Eh. Muna tsaka mai wuya dai ni da ke.
Wallahi kina tsaka mai wuya.
Muna tsaka mai wuya dai ni da ke. Cap.
Mata dozin muke, mun zama turmin zane, in ba mu ba gida.
Anya ko momi zai zo kuwa?
To, ni ma dai shi na gani. Kin ga ina ta kiran wayar sama bai ɗauka ba. Umar dai Allah ya sa lafiya.
To ki ƙyale shi mana momi.
In ƙyale shi ba kika ce? Mijin naki zan ƙyale? Anya kina da hankali ko Najiba?
Mijina kuma momi. Kina kiransa mijina watakila ma da matarsa.
To in matansa sun kai dozin, ina tabbatar miki sai kin shiga wannan gidan. Umar mijinki ne, rubuta ki ajiye. In Allah ya yarda kina ma gidan Umar an yi an gama. Ha?
Mata dozin muke, mun zama turmin zane.
Najib ɗan Hajiya.
Ku gan mu ku ƙyale haka. Mata dozin haka mun zama turmi sha daka. Mata dozin muke.
Ikon Allah. Umar ko lafiya? Bari je in sake gwada wayar nan magani. Abin har ya ɗaure min kai.
Ni fa Sagir, jikina ya sanyi kamar wanda ya yi wani aiki mai nauyi.
Tabbas haka ni ma.
Ni fa na yanke shawara na fasa ƙudurin da muke kai domin dama ni na jefa kaina kai tsaye.
Ni ma gaskiya na janye.
To amma ka san me matsalar? Abokina nake tunani.
Shi ma zai yarda ya biyo bayan mu idan ya ji mun janye ya janye ƙudurinsa.
Yana da bala'in taurin kai da kake ganin sa.
Duk taurin kanshi ya ji mun janye dole ya janye ƙudurinsa.
To shikenan, yanzu mu je mu same shi.
Yana ina?
Na san inda za mu same shi. Mu je kawai.
Bari ina zuwa zan kira ki anjima.
Hawa?
Na'am.
Kin fito?
Na fito. Anti Rabi lafiya? Kin zauna kin zabga uban tagumi? Kina ta tunane-tunane, ke dai ba kya rabuwa da tunani.
Hauwa kenan. Hauwa ɗan Adam ai ba a raba shi da tunani. Muddin mutum zai zauna shi kaɗai dole sai ya yi tunani.
Haka ne Anti Rabi, amma dai a rinƙa rage yawan tunanin nan sabila da yakan iya jefa mutum fa a cikin halaka.
Hauwa, kin ga ba wannan ba. Ya kamata ke ma ki fitar da mijin aure. Ki aure ki zauna ɗakin ki ke ma ki huta. Kin ga Farida yanzu tana dawowa, ita ma bikinta za a yi. Kin ga sai mu haɗu mu sha biki.
Anti Rabi kenan. Ai ba macen da ta ƙi aure a rayuwarta. Mazan ne yanzu sai a hankali Anti Rabi. Ba su fiye zuwa maka da aure ba sai dai da yaudara. Shi yasa gaba ɗaya na cire wannan a raina.
Dama haka ne, da ka sa abu a ranka sai ya dame ka.
Shi yasa na daina sa abu a raina. Gaba ɗaya nake addu'a Allah ya fito min da miji na gari.
Kuma fa kin yi tunani mai kyau.
Shi yasa nake so ke ma ki cire damuwa a ranki Anti Rabi. Ki daina yawan wannan tunanin don Allah.
Insha Allah mama daga yau na cire. Shikenan?
Haba Kamal. Shikenan kawai dan an kama kakarka kawai sai jikinka yi sanyi. Kar ka manta cewa ba kai aka kama ba.
Amma ka san kakata ce, ita ta haifi babata.
Ƙwarai kam. To amma kar ka manta cewa laifin wani ba zai hana arzikin wani ba.
Idan da kakarka aka ce an kama, za ka ci gaba da yunƙurin assasa shi akan abin da bai kamata ba?
Eh to, a nan ka yi magana domin ka ce mahaifiya Mahaifiya kuma ba a bar wasa ba ce.
Kamar yadda ka faɗa, mahaifiya ba a bar wasa ba ce, haka ni ma mahaifiyata ta gaya mini. Kawo ko uwa ba tafi uwa ba.
Ka ce uwa ba tafi uwa ba, to amma ai kar ka manta cewa ita fa kaka ce, kuma duk inda aka ce kaka, kaka ta tsufa kenan.
Yazid, bari na gaya maka abin da baka sani ba. Na gano abin da muke yunkurin aikatawa kuskure ne, saboda haka ni ba zan sa kaina akan inda zai kai ni ga mahallaka ba.
An zo wajen. An zo wajen shikenan, abin da kake so ka faɗa tun ɗazu ka kasa faɗa kenan, kake ta kewaye kewaye. Kawai ka ce min ba za ka yi ba.
Ba zan yi ba.
Ba za ka yi ba.
Ba zan ba.
Shikenan, Sagir, zo mu je kawai.
Ni fa jikina a sanye yake. Kamar yadda muke ƙoƙarin zuwa mu ɗauke ƙannan wasu, haka ba za mu so ba a ce an zo an ɗauke ƙannenmu. Don haka ni gaskiya wannan abun na zame jikina, ba zan ba.
Kai ma kenan?
Eh, magana gaskiya kenan, zo mu tafi.
Rayuwar zamaninmu mata dozin, ina za mu je 'yan uwa.
Yawwa. Ai haka jaka ba ɗauri ya ce in yi. Ko da alheri, ko ba alheri, a ɗaura, a tare. Matan Alhaji Umar ko sun kai dozin sai ya sake su, Najiba ta sai ta shiga. Ko da alheri, ko babu alheri, a ɗaura. Najiba ta ta shiga, a tare.
Ba mu ba gida ku gan mu ku ƙyale haka. Mata dozin haka mun zama turmi sha daka. Mata dozin muke, mata dozin muke, ƙashin bayan al'umma.
Alhaji Umar, barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, sannu da zuwa. Sai yanzu? Bismillah, bismillah. Bismillah, ga gurin zama.
Tun ɗazu ne zuwa wasu 'yan harkoki suka ɗan tsaida ni.
Eh. To ga kujera nan, zauna. Sannu da zuwa. Yawwa. Zauna. A. Ikon Allah.
Ashe jiki ya warware kuma.
A ai jiki ya warware. Yanzu nake shirin ma ɗaga waya in kira ka. In ce da kai ba sai ka zo ba, na ji sauƙi, gobe zan fara fitowa. Kawai sai na ji ka kwankwasa gida.
To Allah ya ƙara afuwa.
Amin, amin.
Allah ya ƙara sauƙi.
To bari in zo. Ina zo. A'a. Yau kuma an ajiye maka ma daga nan da babban tebur aka jawo maka ai.
Hajiya, ni wallahi a ƙoshe ma nake wallahi.
Au. Haba, ai ba a mai da hannun tayi, Alhaji. Ya kamata a ce ai ka ɗan ci wani abu. A ina kuma za ki? Zauna ki zuba masa. Zuba masa. Ki zauna ki taya shi hira ko? Zuba masa, zuba masa.
To ai da ma na wuce Hajiya.
A'a, bari dai in zo. Zuba masa ki taya shi hira, ina zuwa.
Ah, bismillah, ka sha ruwa.
To. Na gode.
Aztec Refresh daga Turkiya zuwa duniya, ɗanɗanon 'ya'yan itace na musamman.
Kai?
Aztec Real Fresh da daɗi.
Nau'ikan 'ya'yan itace guda 19, daga lemo zuwa tamarin, mango zuwa ayaba.
Inganci mai kyau da ƙwarewar Turkiyya. An yi shi ne don iyalai.
Aztec Real Fresh, ƙwarewar Turkiya.
Astex Real Fresh ya kawo muku sabon ɗanɗano.
Ah, nau'ikan ɗanɗano na 'ya'yan itace.
Aztec Real Fresh, duniyar daɗi.
Astex Real Fresh mai daɗin ɗanɗano.
Excuse me? What perfume did you use? It smells so good. The fragrance draws the attention of everyone as soon as you step in here.
It's a perfume from Almas. The fragrance is different. It's unique. Let me show it to you.
Give it to me. The perfume smells so good. I know I can use it to win my husband back.
Of course, with Almas perfume, you can get your husband back. To stand out gorgeously, you must use Almas perfume.
Please, can you give me some? I need to smell good while I'm serving my customers.
Almas perfume is everywhere. You can get it anywhere. It is in the market. You can get Almas perfume in every shop.
Surely, Almas Perfumes is a world of fragrance.